Hanjin jimina.
Muhimman abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a kafafen sada zumunta.
Fannin a wannan makon ma ya leƙa dandalin Facebook, inda ya tsakuro wasu daga cikin saƙonnin da kuka wallafa, har ma da martanin da wasu suka yi a kai. Za mu fara da shafin BBC, inda ta wallafa cewa ƙasar Rasha ta gargaɗi ƙasashen Turai da su guji wa Ukraine ingiza mai kan turuwa. Ta ƙara da cewa matakin da Tarayyar Turai ta ɗauka na kai wa Ukraine ɗin makamai wani abu ne da za ta ɗauki tsatsauran mataki a kai. A ra'ayin Ahmad Muhammad, Putin, in dai kare ƙasa ne, ba ka da na biya a duniya, baka tsokana, amma duk wanda ya tsokano ka, to kai kake fara kai naushi. Ka gano su tun da wuri, shi yasa ka riga su ɗaukan mataki. Wallahi da Rasha bata ɗau wannan matakin ba, da sun yi mata taron dangi sun rusa ta kamar yadda suka rusa Siriya, Libya da Iraq. Da muka leƙa shafin Freedom Radio, sun wallafa cewa babbar kotun jiha mai lamba 14 ƙarƙashin mai shari'a Nasir Saminu ta yanke hukunci dangane da shari'ar da wasu mutane uku suka shigar da suke ƙalubalantar hukumar Karota na kama su da ta yi yayin da suka yi goyo a babur kuma aka ci tarar su. A zaman kotun na ranar Litinin, mai shari'a ya yi karatun baya, inda daga ƙarshe kotun ta haramta kaman goyon da Karota ta yi musu da kuma yanke wa mutane tarar, tunda ba baburin haya ba ne. Kotun kuma ta umarci hukumar Karota da ta biya waɗanda suka yi ƙarar su uku, Bello Basi Fagge da Liman Ibrahim Adamu da kuma Ibrahim Abdullahi, za ta biya su naira 500,000 kowannensu. Haka kuma za ta biya su kuɗin ƙara naira 100,000 da kuma kuɗin da aka ci tarar su naira 2,000, kamar yadda wakilin Freedom Radio Amina Abdu Baka Noma ya rawaito. Za mu fara da ra'ayin Nasir Hamza Adam, inda ya ce dama rashin jajircewar mutane kan haƙƙinsu da damar su duk shi ke haifar da wannan cin mutunci da zalunci. Amma ga kotunan nan tare da lauyoyi gwanaye sun fa irga, don haka mutane su tashi tsaye wajen kare mutuncinsu. Shi kuwa Abdulrahman Rabi'u martani yayi da cewa kai madalla da wannan hukunci, daman sun buwayi al'umma, kullum idan suka ga mutum ya yi goyo sai sun kama shi, sun matsa masa lamba akan sai ya ba su cin hanci. Mu kuma mafi yawan mutane ba ma kai su ƙara, sai dai kawai mu ɗauka mu bayar, mu yi Allah ya isa saboda rashin wayewa. Amma yanzu alhamdulillah. To masu sauraro, a nan za mu gimtse wannan fanni, sai kuma mako mai zuwa. Kafin wannan lokaci, Aisha Hussein Muhammad ke fatan za mu yi lafiya.
Hanjin jimina.
Muhimman abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a kafafen sada zumunta.